وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة في والسلام عليكم وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci a wannan masallaci na Alhaji Indimi da ke jihar Borno a garin Maiduguri, a wannan rana, ranar Talata ko 3 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1429, kuma wannan shi ya zo daidai da 2 ne ko ga watan 9 shekarar miladiya ta 2008. A wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda muke cikin tafsirin Surat Yunus. To kafin mu shiga tafsirin ayoyin da za mu fassara a wannan yammaci, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu. Wannan yana tambaya cewa wane irin aiki ne yake karya azumi? Ci ko sha, ci ko sha ta hanyar da aka saba, wannan yana karya azumi. Sannan kuma saduwa da mace shi ma yana karya azumi. Waɗannan su ne abubuwan da suke karya azumi: ci ko sha ta hanyar da aka saba, sannan kuma mutum ya zai kewa matarsa, shi ma yana karya azumi. Ci ko sha da gangan, idan mutum ya yi da kuskure bisa mantuwa, wannan baya karya azumi. Wannan yana cewa menene hukuncin yin alwala a bayan gida? Babu komai don kai alwala a bayan gida. Almuhim dai ka samu gurin da za ka yi alwala ɗin. Ba sharaɗin alwala in za ka yi ta ba sai a guri mai tsarki. Ba wanda ya taɓa cewa wannan sharaɗi ne na alwala. Haka duk inda kai alwala ma ta yi. Wanda ya ce yaushe ne ya kamata a yi addu'an nan ta buɗe baki? Zahaba dhama'u wa tallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kafin a yi buɗe bakin ne ko bayan an yi? Ana yin ta ne kafin a yi buɗe bakin. Wannan af'al da suka zo a cikin addu'a ɗin wanda suke nuna mudhi, kamar abin ya riga ya wuce. Zahaba dhama'u, kai kuma gashi kana cikin kishi ɗin baka sha ba. Wabtallatul uruqu, tare da cewa baka kai komai makoshinka ba. Wa thabata al-ajru insha Allah. Duk wannan suna nuna tahaqquq ne. Akan kawo fi'ili madi amma ana nufin istiqbal da shi idan ana da sakankancewar abin zai faru, kamar yadda Allah ya ce ata amrullahi fala tastajilu, tare da cewa alkiyama bata zo ba, amma Allah ce ata amrullah, alkiyamar ta zo, wato kamar ma ta zo, saboda tabbacin cewa tana nan tafi, babu abin da zai sa ta fasa zuwa. Don haka ana yin addu'a ne kafin ai buɗe baki, ba wai sai ka sha ka yi tatil ba sannan ka yi addu'a. Wannan kuma yana tambaya ne game da cinikin nan da ake, ya kirawo shi anan, ya ce cinikin nan da ake kira Gold Shield, duk da cewa ana kiran shi network marketing. Galibi mutum ne zai zo ya biya kuɗi ya yi rijista, a bashi fom ya cike, sannan a bashi wasu fama-faman guda 5 ko sama da haka, a ce gwargwadon yadda yake sayar da wannan fama-faman kuma abin da zai riƙa karɓa kuma zai dinga ƙaruwa. Su ma waɗancan suna sayar da fama-faman, yana da ya ƙara samu, su ma kuma sannan suna samu. Wannan ciniki kusan malamai a yanzu kusan ka iya cewa ma ijma'i ne a bisa haramcinsa, ba halal ba ne, duk da cewa ya yi kakatutu a cikinmu. Da wuya ka je ka samu babu inda wannan, babu inda ba wannan ɗin. Bai halatta ba, domin a cikinsa akwai garari, a cikinsa akwai aklu amwalin nasi bil batil. Galibi sharikat muhtala, wato kamfanoni masu dabaru na su ci dukiyar kuɗaɗen jama'a, su suka kirkiro wannan ciniki. Dan a lokacin da aka kirkiro shi, hatta a wasu ƙasashe kamar ƙasar Amerika, sai da ainihin gwamnati ta ja hankalin mutane akan cewa su guji wannan, har ma ya zama doka a wasu lokuta. Har ya zama doka a wasu lokuta. Ya zama doka a wasu lokuta akan cewa duk wanda aka samu, to sai an yi gyara kenan. Ana irin wani ciniki to za a hukunta shi.
A Pakistan ma sai da aka yi wannan. To daga da farko ba a sa ma wata kadara, ba a sa ma wata haja. Yanzu ga suna sa kayayyaki, a ce za a kayayyaki kawai, magana ce ta kuɗi. Kuma galibi kuɗaɗen da kuke bayarwa su ne suke sa tsakanin ka bayar, wani ya bayar a ciki za a ɗauka ma wanda yake sama, kai ma wasu in sun bayar a ciki za a ɗauka, su kuma waɗanda suke sama su suke suna tunanin shi ya game duniya gaba ɗaya. Ƙarshe wanda suke aji ƙarshe wanda za su yanki katin su za su yi asara. Don haka cacin shiga wannan ba Allah kuma ya hana. Wanda yake cewa wasu wasin yana da sallah, in dai ka yi sallah ka yi sallah, in ba ka yi sallah ba ba ka yi sallah ba, amma ka yi wasu wasin ka yi ko ba ka yi ba. To za mu shiga cikin ayoyin da za mu fassara a wannan yammaci insha Allah. A jiya mun tsaya akan aya ta 78, yau za mu tashi akan ta 79, wanda kuma faifai ne shi ma mai zaman kansa a cikin fayafayen da suka zo a kissar Annabi Musa alaihi salam a cikin wannan sura ta suratu Yunus. Duk da cewa kissar Annabi Musa alaihi salam ta zo da faɗaɗa da faɗi sama da yadda ta zo a nan, amma duk da haka idan muka kwatanta ta da kissar Annabi Nuhu da aka bayar a cikin wannan sura, za mu ga kissar Annabi Musa alaihi salam ta fi tsawo. Allah ya ce wa qala fir'aun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta inda mutanen Fir'auna da shi kansa Fir'auna din suke cewa Annabi Musa yayin da ya zo musu da gaskiya, suka ga hujjoji da mu'ujizozi daban-daban, sai suka ce inna hadha la sihrun mubin, abinda Annabi Musa ya zo da shi ba wani abu bane, sihiri ne. Daga baya suka ga duk kuma wannan ba za ta kai su ko ina ba, domin mutane ba za su yarda haka kawai a ce da su sihiri ba ne. Annabi Musa alaihi salam ya katse musu magana, ya ce ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun. Yanzu kwa riƙa faɗar irin wannan magana dangane da gaskiyar da ta zo muku? Yanzu kwa dubi waɗannan hujjoji da na zo da su karara su sihiri ce. To ai ko mai sihiri ba nasara kada hujjar farko. Qalu ajitana litalfitana amma fil ard fa lakum bi mu'minin. To nan wawaye ga su ba ana ka zo domin raba mu da abin da iyayenmu suke kai. Jin wannan magana kansa yana cewa shi Allah, sai dai shi abin shi da shi abu masa da ce ma to lakum ilahin ghairi, an da ni san kuna da wani abu ta ba. Saboda haka shi ba zai shiga cikin wannan maganar ba. So dai manyan waɗanda suka sako Annabi Musa a gaba su suke cewa yanzu kai ka zo ka raba mu da abin da iyayenmu suke kai, kuma ya zama kake da mulki kai da ɗan uwanka Haruna, ku za a ba wa shugabanci, to ba za mu yarda da ku. To dukkan wannan dai magana da barazana duk ba ta je ku. To shi ne Fir'auna ya so shi ta cewa sihiri ne. To gari Yadda da sihiri, kuma masu sihiri suna nan da dama cikin gari, kuma Fir'auna ya daure dangi, ya daure batun sihiri gindi. Ana yin sihiri, lokaci za a iya kira na sihiri, nuna wannan sihiri, masu sihiri suka zo suka nuna Musa nuna nasu, shikenan yadda ya tsafi da sai da magana. To ya kawo magana ai a aikace, tunda maganar ba za ta je ko ina ba, tunda sun ce sihiri ne, Annabi Musa ya karyata su. To sai a aikace sai wanda yake ƙwararre a cikin sihiri, wato kada kawo masa ƙanana ƙanana a sun ƙware suna gwaninta ƙwararre sihiri.
Saboda aka
Kawo jigari suka zo suka yi sihirin su, Annabi Musa ya kada su. To daga nan Annabi Musa ya galaba kenan, babu kuma sauran a ce a kuma dawowa a sake tattauna a karo na biyu. To gara a je a ƙure a daka. Idan Annabi Musa, idan manyan masu sihiri suka zo suka kayar da Annabi Musa, shikenan, kaga waɗanda suke ƙanana ba a matata su, tun daga ga manya sun zo sun yi nasu. To shi ne ya ce to ne bi kulli sahirin alim, a zo a je masa, a kawo masa da dukkan wani mai sihiri kuma wanda yake ƙwararre a cikin harkar sihiri. Don haka kaga ya ba da umarni ne a shiga ko ina, duk inda aka san wani mai sihiri a zo da shi. Bai ce a zaɓo wani banda wani ba, bi kulli sahirin alim, dukkan wani wanda kuka sani ya ƙware a harkar sihiri, ana faɗarsa, ana maganarsa, to ku zo da shi yau, ina neman shi. Falamma ja'a as-saharatu, alfa'u huna littaqib. Kaga ai akwai batun aje a yi shela kafin a tara su. To duk sai Ubangiji ya naɗe wannan aikin duk da za a yi don a nuna cewa duk sanda babba mai faɗa aje magana, to dan da nan ake zartar da ita. In kaga mutum babba ya yi magana ana ta wasa da maganarsa, to ba ɗauke shi babba ba. Amma in ana jin tsoronsa kuma ana gani ko ana ganin girmansa, to da ya ce abu, nan da nan zaka ga an yi abu. Ka duba aikin da zai sa da ya sa su, ba ƙaramin aiki ba ne a ce a kara da garin Masar gaba ɗaya, duk inda aka san wani ƙwararren mai sihiri a zo da shi. To sai Ubangiji, amma duk da haka sai Ubangiji ya nuna mana cewa an yi abin cikin gaggawa, domin wannan faɗin abin da take nuna, fa lamma faɗin na abin da take nunawa, an aiwatar da umarnin Fir'auna cikin gaggawa, nan da nan sai ga masu sihiri sun zo. Falamma ja'a as-saharatu, da masu sihirin nan suka zo. Masu tafsiri wasu sun yi ta ƙoƙarin su kaddara yawansu, wasu su ce 70,000, wasu ce 80,000, wasu ce 30,000 da in kai. Allah dai bai faɗi adadinsu ba, amma dai za mu fahimci suna da yawa, saboda umarnin da ya bayar na cewa a zo da dukkan wani mai sihiri, ƙwararren mai sihiri. Kuma a lokacin babu abin da yake cin abin da ake cin kasuwa da shi irin sihiri. Saboda haka masu sihirin suna da yawa. Don haka aka zo da su, kowa yana riƙe da sandunansa da kuma ainihin igiyoyinsu. Haka suka zo aka taru a fadar Fir'auna, ga Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, za a yi ƙure, za a ƙure su. Allah ya taƙaita mana duk abin da ya faru a wannan guri, a wannan sura bai bayyana mana ba, domin abin da ake so a dai bayyana mana shine tahaddin da Annabi Musa ya gamu da shi, ƙalubalen da ya gamu da shi, da kuma yadda Fir'auna da mutanensa suka doge akan ƙarya. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki kuma ya karya su, ya bawa Annabi Musa da Haruna nasara. Ake nuna wa Qurayshawa cewa wannan faɗa da kuke da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda za ku je, domin ga abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Harun, Annabi Musa da Fir'aun, ga kuma ƙarshen al'amarin yadda ya kasance. Wannan shine abin da kissa take so ta nuna. Don haka sai aka zo da shi a taƙaice kawai, aka dinga nuna maka fayafayen da suke yi wa wannan mawdu'i matashiya hidima kawai, aka takaita, sauran kuma za a yi maka bayanin su a wani guri. Falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Sai Annabi Musa ya ce da su, to ku jefa abin da za ku jefa, ku jefa abin da za ku jefa. A nan Allah ya naɗe mana kissar, domin a baya a can a Suratul Araf su suka nemi Annabi Musa alaihi salam ko su su fara ko su ya fara. Qalu imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Qala bal alqu. Suka ce ko dai kai ka fara ko mu mu fara.
Nan Ubangiji kawai ya nuna mana cewa Annabi Musa ya gaya musu su fara jefa abin da za su jefa na sihiri. Za mu ga maganar da suka yi su waɗannan bokaye, akwai alamar sun sha jinin jikinsu tun daga maganarsu. Ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulkin. Qala alqu. Suka ce, ya Musa, ko dai kai ka fara ko mu mu fara. Kun ga magana cikin ladabi. Sai suka fara gabatar da ambatansa ma kafin su faɗa nasu su. Imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulkin. Su suke so su fara, su suke so a ba su dama su fara, domin duk sanda ake nuna bajinta to na fari ya fito da ƙarfinsa gaba ɗaya, zai zo da ƙarfinsa ne. To suna so su fito da ƙarfinsa gaba ɗaya, don haka suna so su fara. Don suka fara suna ga za su cinye gurin. To amma ba su cewa Annabi Musa ba za mu fara, sai suka kawo abin cikin sigar ladabi, imma an tulqi, kuma cikin sigar wato kamar suna roƙo, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin. Sigar da suka yi amfani da ita, nahnul mulkin, ba su ce wa imma an nulqi ba, ba su ce ko mu mu jefa ba, sai imma an nakuna nahnul mulkin, mu zama mu ne masu jefawar. Wannan ya nuna maka cewa su suke da buƙatar a ba su dama su jefa. To shine wasu malamai suke cewa sun nuna ladabinsu ga Annabi Musa alaihi salam tun a karan farko. A dalilin wannan ladabi da suka nuna, albarkacin wannan ladabi da suka nuna Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya azurta su da imani. Razaqahumullahu subhanahu wa ta'ala al-iman bi ri'ayatihim al-adab ma'a Musa alaihi salam. Sun kiyaye ladabi tare da Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya azurta musu su da imani. To shi kuma Annabi Musa alaihi salam sai ya ba su dama, tunda shi ya san abin da suke so su kawo shi shirme ne, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, don haka su su fara. Sai ce alku, ku ku fara. Falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Yayin da suka fara suka jefa, sai suka sihirce idanun mutane. Kaga Allah bai ce sai suka sihirce zukatan mutane ba, saboda ƙarya ce. Sai suka sihirce idanun mutane, sai suka riƙa nuna musu abin da ba shi ne a kai ba. Sanduna ne da igiyoyi a ƙasa, amma ga su suna watsul-wutsul, suna motsi, suna kai kawo kamar micizai. Nan da nan guri ya cika da micizai, suna jefa sai guri duk ya cika da miciji. Ko ina ka duba kawai miciji ne, gashi ne yana ta motsi, yana ta kaɗa jikinsa. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya sifanta sihirin nasu da girma. Faja'u bi sihrin azim. Sun zo da canza abin da ba ɗabi'arsa ba ne ya zama wannan abun, ya canza shi ya zama haka. Ka duba sanda, babu yadda za a yi ta zama jiki ta zama dabba, ko igiya ta koma jisim ta koma hayawan, ta koma jiki ta koma dabba. Wannan babu yadda za a yi hakan, ba za ta faru ba in ba mu'jiza ba. Mai sihiri yana iya yin tasiri ga mutum da sihirinsa, tasiri daga nesa, irin abin da wanda ba mai sihiri ba shi kuma zai iya yi idan mai ƙwararre ne in yana kurkusa. Yanzu mai sihiri zai iya sihiri wani ya kamu da rashin lafiya tare da cewa bai gan shi ba, ba su haɗu ba, ya jefi mutumin da dafin rashin lafiya daga nesa, iya yi daga nesa ba tare da an samu saduwa tsakanin wanda za a yi wa sihirin da shi mai sihirin ba. Wannan shine gayar abin da mai sihiri yake yi, amma ba ya canza wani abu ba daga ɗabi'ar sai koma wata ɗabi'ar daban. Wannan mai sihiri ba zai iya wannan ba. Wanda zai iya wannan shine annabi, wanda kuma tasiri ne ta mu'ujiza, mu'ujiza kuma aiki ne na Ubangiji. Saboda haka abin da suka zo da shi, Allah sai ya sifanta shi da cewa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Da suka jefa sandunan su da abin da Annabi Musa sai ya riƙa gani kamar ga sana suna tafiya, guri ya cika da macizai. Kusuranta yawan bokayen da suke gurin da sanduna da abin da suka zo da su. Dole ne a ɗabi'ar ɗan adam zai ɗan ji tsoro cewa gaba ɗaya ga ko ina micizai ne kamar suna kai masa hari. A ɗabi'ar ɗan adam Zai ji tsoro. Shi yasa Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa daga nan sai ya ji tsoro. Ba wai dan bai san sihiri ba ne, ya san sihiri ne, kamar yadda wannan aya take gaya mana: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Annabi Musa ya ce da su falamma alqaw, yayin da suka jefa abin da suka jefa. Ka duba kalmar ilqa, kalmar jefawa, domin galibi waɗanda suke matsafa in suka tashi tsafi, abin da za su yi tsafin jefa shi haka za su yi a ƙasa. Sai falamma alqaw, yayin da suka jefa abin, sai ga sun zama abin da micizai. Shine sai Annabi Musa ya ce da su ma ji'tum bihi sihr, abin nan da kuka zo da shi ai tsafi ne, abin nan da kuka yi tsafi ne. Ka duba a karan farko lokacin da suke cewa a ba su dama su jefa, da ya tashi sai ya ce alqu ma antum mulqun, duk abin da ma za ku jefa ku jefa. Wanda yake nuna maka cewa da confidence yake magana, yana magana ne cikin gamsuwa da cewa shi ke kan gaskiya kuma zai yi nasara, zai karya su. Don haka sai bai damu, ya ce duk abin da ma za ku jefa kawai ku jefa. Da suka jefa din, ce ma ji'tum bihi sihr, dan ya nuna musu bai damu ba, abin da kuka zo da shi ɗin nan tsafi ne, rufa'ida ne, ba gaskiya ba ne. Inna Allaha sayubtilu, Ubangiji Allah zai bata shi, to zai nuna ƙaryar wannan abin da kuka faɗa, da kuka aikata. Ubangiji zai nuna ƙaryarsa domin zai nuna rashin tasirinsa. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, domin Allah baya gyara ayyukan masu barna. Aikin masu barna ba yadda za a yi kyau, domin ɗabi'ar su ita ce barna. Don haka aikin da za su yi ba barna ce. Kamar Annabi Musa ya ce aikin da kuka yi barna ce, ba kuma yadda barna za ta zama abin kirki. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati, Ubangiji ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, bi kalimatihi at-takwiniyya, bi kalimatihi at-tashri'iyya wa kalimatihi at-takwiniyya. Ubangiji ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa na shari'a wanda Annabi Musa ya zo da shi, ko kuma kalmarsa ta kun fa yakun. Duk ku gama abin da za ku yi, Ubangiji da kun fa yakun duk zai rushe abin da kuke yi. Walau karihal mujrimuna, ko da kuwa masu manyan laifuffuka irin ku ba sa so. Kaga ana Annabi Musa bai ce da su ba walau karihtum ayyuhal mujrimuna, bai ce ko da kun ki ba ya ku masu laifi, bai kirawo su gaba da gaba ba da wannan suna, saboda a can baya kuna tunawa Allah ya ce da shi wa qula lahu qawlan layyina, a gaya masa magana mai taushi mai laushi. Don haka sai bai fuskance su ba, ya ce da su ko da ba kwa so ya ku miyagu azzalimai, sai ce ko da kuwa masu laifuka ba sa so, bai ce su ba, amma kuma yana nufin su. Kuma a nan walau ishara ce zuwa ga gayar irin abin da za su iya yi. Gayar abin da zai hana Allah ya tabbatar da gaskiyarsa shine su nuna ba sa so ko? Domin in suka nuna ba sa son gaskiya din, za su yi iya bakin yin su na su ga sun yaƙe ta, musamman ma su Allah ya ba wa ƙarfi ya ba wa yawa, suke da daula a hannunsu. To duk irin abin da za ku yi na ku rushe gaskiya ba za ku iya ba. Shi yasa Allah ya ce walau iya bakin iyawarku za ku yi, ba za ku iya rushe gaskiya ba, kuma sai Allah ya tabbatar da ita. Walau karihal mujrimun, ko da kuwa masu laifi ba sa so. To shine Allah ya ci gaba da cewa
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
To shikenan, yanzu an gama abin da za a yi, an jefa sanduna, Annabi Musa alaihi salam ya jefa tashi, duk ta cinye abin da suka yi, duk ta cinye micizan da suka yi, duk ta haɗe su. A nan suka fahimci cewa ashe su sihirinsu duk da banza ne. Annabi Musa shine ya zo da mu'jiza. Duk waɗannan bayanan Ubangiji ya naɗe su a nan, faifan bai kunshe su ba, sai kawai aka nuno mana faifan cewa gashi na an gama muƙabala, an gama Munazara, an gama gasa, Annabi Musa ya yi nasara, har an samu wasu daga cikin samari sun yi imani. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Fama amana li Musa, babu wani wanda ya imani da Annabi Musa, illa zurriyatun min qaumihi, sai wasu ya matasa daga cikin mutanensa, wato matasa daga cikin mutanensa waɗanda suka halarci wannan guri, wanda galibi dama in ana irin waɗannan abubuwa waɗanda suka fi zuwa su ne matasa. Su ne matasa, su suke so su ainihin kashe ƙwalƙwatar idansu su ga me zai faru. Ga wani an ce babban boka ne ya zo kuma ya ƙalubalanci sauran bokayen gari gaba ɗaya, to amma shi bai yarda shi boka bane, ya ce shi annabi ne. To za a je a yi kallo a ga waye zai rinjaye, in har ya yi rinjaye to tabbas shi annabi din ne. Saboda haka samari sun je da wannan niyyar, suna zuwa kuma suka ga ƙarshe ga dai ji a gari, su kansu sun faɗi sun yi imani. Kaga dole su ma su yi imani, eh lalle wannan gaskiya zo da ita. Kuma su samari abinda yake cikin ƙwaƙwalen manyan gari su baya cikin ƙwaƙwalensu, domin a wannan lokacin su ba su jima ba, ballantana a ce al'ada ta riga ta yi katutu a cikin zukatansu, ba su da shekaru. Saboda haka akwai isti'idadi na abin da duk suka gani na gaskiya su karɓe shi nan da nan. Don haka ana cewa gashi Annabi Musa ya nasara, gaba ɗaya sai suka ce sun yi saranda, su ma sun bi. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu. Babu wanda suka yi imani da Annabi Musa, wato in ka ɗauke batun sahara, sai wasu zurriya daga cikin mutanensa. Wasu malamai suka ce zurriya ana nufin ɗan adadi kankani, wasu suka ce ana nufin 'ya'yan waɗanda ya yi wa kiran, ya yi wa wa'azin ba su ji ba, 'ya'yansu su suka yi imani. Wasu suka ce ana nufin alu fir'aun, wato daga cikin iyalan fir'auna kaɗan ne, kenan zai zama min qaumihi a wannan tafsirin, min qaumihi ay min qaumi fir'auna, kaɗan ne daga cikin mutanen fir'auna waɗanda suka yi imani, irin su matarsa Asiya, irin su mu'minu ali fir'aun, irin su matar stokifansa da mai masa gyaran gashi da sauransu. Abinda kamar yadda wasu malaman tafsiri ke cewa waɗannan su ne kaɗan da suka yi imani daga cikin jama'ar wato fir'auna. Kun san fir'auna shi kabilar kibdawa ne, baƙibɗe ne, su suke mulki, kibdawa suke mulki a lokacin. Banu Isra'ila su kuma suna garin, kamar sun yi hijira, Yahuda ne sun yi hijira daga wasu gurare sun zo sun zauni garin. Don haka shi kuma wannan mai mulki sai yake gallaza musu, yake kama 'ya'yansu, yana kashe 'ya'yansu maza, yana kama matan, yana bautar da su. To saboda haka kullum addu'a suke yi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mafita. Suna addu'a Allah ya kawo mafita, ya kawo wanda zai tserar da su daga cikin wannan zalunci da jabaruti na fir'auna. To shine Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Musa alaihi salam. Don haka sai da ya zo ganin cewa ga shi ya zo domin ya kuɓutar da sunan da nan, sai suka yarda da shi. Amma daga cikin ƙibɗawa ba kowa ne ya yarda da Annabi Musa alaihi salam ba, musamman ma ana jin tsoron fir'auna. To sun ya kasance hatta cikin mutanen Banu Isra'il din ba kowa yake iya fitowa ya bayyana imaninsa ba, saboda yana jin tsoron abin da zai faru gare shi daga fir'auna da ainihin zabaniyawansa. Amma magana wacce ke mafi rinjaye cikin malaman tafsiri suka faɗa a wajen kalmar zurriya, suka ce ana nufin 'ya'yansu, domin zurriya tana zuwa da ma'anar 'ya'ya, zurriyatun ba'duha min ba'd, kamar yadda Allah ya faɗa, wato 'ya'ya wasu sun zo bayan wasu, sashin su daga sashi. Ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu, saboda tsoro na fir'auna wa mala'ihim da shugabanninsu, an yaftinahum, don kada ya fitine su. A nan za mu ga Allah maɗaukakin sarki da ya ce ala khawfin min fir'auna, sai ya ce wa mala'ihim, ba ce wa mala'ihi ba. Wasu malaman suka ce wannan damiri damirin ta'zim ne, saboda fir'auna yana ganin shi babba ne, saboda haka sai aka yi amfani da kalmar damiri na jam'i, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim, ai wa mala'ihi, shi fir'auna din. Wasu kuma suka ce a'a, damirin yana koma ga zurriya din ne, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim, ai wa mala'i zurriya, bisa tsoron fir'auna da kuma shugabanninsu su yaran.
Matasa ko da yaushe idan wani abu ya zo na gaskiya suna so su riƙe, to in kuma akwai na sama da su za su suna jin tsoronsa, kan su karɓi gaskiyar nan kuma na sama da su ya dinga gallaza musu. Kuma ta yiwu shi ma na sama da su ɗin yana jin tsoron Fir'auna ɗin ne, domin kun san yadda za azzalumai suke. Idan aka samu a gida wani ya yi laifi, to aka zo ba wai za a hukunta mai laifin ba ne kawai, in aka tashi gaba ɗaya gidan za a hukunta. Saboda haka duk wani wanda yake gidan sai ya ta kaffa kaffa kada a yi laifin. In aka samu wani wanda zai yi abin da shi shugaban baya so, to za a yi ƙoƙarin a danne shi kada ya yi. Don haka kaga shugabannin yaran nan, iyayensu za su ji tsoron a ce 'ya'yansu sun zo sun imani da Annabi Musa. Suna jin tsoron me zai faru idan Fir'auna ya ji labarin gidan wani akwai mumini, wataƙila ya aika zabaniyansa a rusa gidan, duk waɗanda suke gidan a kamo su ko ma a kashe su. Saboda haka duk gidan sai ake jin tsoro. Za ku ga irin wannan hatta yanzu a Isra'ila, ai za ku ga abin da take yi kenan. Idan aka samu ɗan ƙunar baƙin wake, ƙunar baƙin wake a cikin Yahudawa, in aka tashi sai a rusa gidansu gaba ɗaya. Saboda haka da iyayensa da danginsa da ƙannansa duk gaba ɗaya sai dai su je su san inda suka kai kansu. Amma za a yi hukunci ne na gaba ɗaya, ko a turo jiragen sama su dinga yin mai uwa da wabi, ana jeho abin da makamai daga sama kawai wanda aka samu a kashe, tare da cewa ga wanda suke ganin shi ne ya yi musu, shi tun da ya yi ƙunar baƙin wake ya sadaukar da kansa, shi ya yi shahada, to bara a hukunta dukkan wani wanda yake da alaƙa da shi, ko ma a hukunta sha'ab ɗin gaba ɗaya, al'ummar gaba ɗaya ma a hukunta ta. To shi yasa wasu daga cikin shugabannin su yaran sai ya zama suna jin tsoro. Ubangiji ya faɗi wannan domin ya nuna maka ƙarfin imanin yara, wato duk da cewa akwai tsoron jabaruti na Fir'auna da kuma shugabanninsu, wannan bai hana su imani. Saboda haka kalmar ala a cikin wannan siyaki tana nufin ma'a. Ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim, ay ala khawfin ma'a khawfin min fir'auna, tare da suna jin tsoron Fir'auna. Kalmar ala takan zo da ma'anar ma'a. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, ay ma'a hubbihi, wa ata al-mala ala hubbihi, ay ma'a hubbihi. Kalmar ala takan zo da ma'anar ma'a. Saboda haka ala khawfin min fir'auna, ay ma'a khawfin min fir'auna, duk da suna jin tsoron Fir'auna wa mala'ihim da ainihin shugabanninsu, an yaftinahum. Kaga a nan ba ce an yaftinuhum ba, sai aka dawo da damirin ya zama na mutum ɗaya. An yaftinahum, kada ya fitine su, shi wa shi Fir'auna. Wanda zai nuna maka kenan daman su ma mala'u din, su ma shugabannin duk suna yin abin da suke yi ne saboda Fir'auna din. An gane? Shi yasa sai aka dawo da maganar kansa shi kadai, aka ce an yaftinahum. Saboda haka Fir'auna shine fitinan nan, shine yake sabbaba ma wasu su fitinu wasu. Wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamina al musrifin. Kaga wannan shi zai nuna maka dalilin da yasa suke jin tsoro din, domin Fir'auna la'alim fil ardi, mai ƙaharu ne, mai mulkin kama karya ne a doron ƙasa. La'alim fil ardi ay la zu ghalabatin fil ardi, yana da ainihin rinjaye, mulkinsa ya shimfiɗa mulkinsa duk faɗin ƙasar Masar. Ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Saboda haka yana jin mulkin Masar duk gaba ɗaya a hannunsa yake, don haka yana da ikon ya yi duk abin da ya ga dama. To kaga wannan zai sa dole su ji tsoronsa. La'alim fil ardi wa innahu lamina al-musrifin. Sannan kuma mai wuce iyaka ne, hatta a cikin zaluncin ma ba kowane azzalimi ba ne zaka kwatanta shi da Fir'auna. Zaluncin Fir'auna yayi nisa. Akwai zaluncin da ya kai mutum ya ce shi Allah ne, akwai zaluncin da ya kai ya ce a daina bautawa kowa sai shi. In ma akwai wasu abubuwa da ake bautawa banda shi, to duk ƙananan ne, shine babban. Ana rabbukumul a'la, wato ku je duk ku riƙe ababen bautan naku, amma ni ne babban ba. Haka babu zaluncin da ya kai wannan. Akwai zaluncin da ya kai ka ce mutane ba su da damar su yi tunani, su zaɓi abin da suke ganin shine daidai, sai abin da kai kake ganin shine daidai. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ce duk ba ni da abin da zan dora ku akai sai ra'ayina, to ba za a bi ra'ayin kowa ba. Haka fadar Fir'auna ko gwamnatin Fir'auna gwamnati ce ta istibdadi, Gwamnati ce ta kama karya. Ba a barin mutane su faɗi ra'ayinsu, a ji me suke so ko me ya kamata a yi, ko a yi shawara da wasu wanda ya kamata a yi shawarar su. A'a, gwamnati ce ta la urikum illa ma ara. Za ka samu har a cikin mu'amala ta mutane, kai ko a cikin ma'aikata, za ka samu wani shugaban, wani daraktan haka yake ta'amuli da ma'aikatansa: ma urikum illa ma ara. Ba yadda za a yi ko principal a makaranta ko headmaster da shi da malamansa, ma urikum illa ma ara. To galibi irin wannan shugabancin ba inda yake zuwa, babu inda yake zuwa, domin ƙarshensa zai lalace, za a samu fitintunu kuma ba za a samu ci gaba ba, domin duk zai kankane komai, ya yi centralizing din komai, ya zama sai an komai za a yi sai an gan shi. Idan baƙo za aka yi a makarantar ko a ma'aikatar, za a so masa lemu, sai an je an gaya masa za a so ma wani lemu, saboda ma urikum illa ma ara. Sauraka Fir'auna ya kai matuƙa wajen kankane abubuwa da zalunci da abin nan. Ku duba lokacin da sahara suka yi imani, me ya ce? Amantum lahu qabla an azana lakum. Ya za ku yi imani kafin ba ku izini? Kaga ya nuna cewa komai fa kawai shi yake yi, sai abin da ya ce kawai za a yi. Saboda haka addinin ma sai ya ce a yi, in ba ya ba da izini ba to ba za a yi ba, imanin ma ba za a yi ba sai ya yarda a yi. To shi yasa Allah ce wa innahu la minal musrifin. Lalle Fir'auna yana daga cikin waɗanda suke masu ƙetare iyaka, masu wuce gona da iri. Don haka a cikin al'amuransa gaba ɗaya Fir'auna ya wuce iyaka.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
To kun ga tunda su ‘yan kaɗan ne suka yi imani da Annabi Musa, sannan kuma ga jabarutun Fir'auna, ga jabarutun zabaniyawansa da zaluncin zabaniyawansa, babu shakka za a ci gaba da tsangwamar duk wani mumini da aka sani, duk wani mai imani. Idan fadar Fir'auna ta san mumini ne, kai tsaye a tsangwame shi. Idan kuma ma bata sani ba, a gidansu ma za a tsangwame shi, ce zai jawo mana bala'i, don haka mutanen gidansa ma za a tsangwame shi. Don haka yanzu Banu Isra'il waɗanda suka yi imani, min qabli an ta'tiyana, kafin ka zo gare mu, kafin ka zo da niyyar ka cece mu, wa min ba'di ma ji'tana, bayan ma ka zo kuma mun yi imani da kai, an ci gaba da cutar da mu. To dole ne Annabi Musa anan ya kwantar da hankalinsu, ce to kada ku damu da cewa sun fi mu yawa, kada ku damu da cewa suke da mulki. Mu sani mu mun jingina ne da bangon da ya fi ƙarfin a datsa shi ko a kayar da shi, domin mun dogara ne da Allah. Don haka sai Annabi Musa alaihi salam ya shiga at-ta'bi'atur ruhiyya. Kamar yadda ka sani cewa ko sojoji na musulunci in za a fita da su yaƙi, to sai an musu huɗuba, an nuna musu cewa to gafa za ku je ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Su fahimci cewa wani imani ne yake ingiza su, ma'ana injin da yake motsa su imani ne da Allah. To shi ne Annabi Musa ya shiga ainihin at-ta'bi'ar ruhiyya ga mutanensa. Qala Musa ya qaumi, Annabi Musa ya ce ya ku mutane na, in kuntum amantum billah, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to gare shi shi kadai za ku dogara, in kuntum muslimin, in kun kasance masu miƙa wuya. A nan Annabi Musa alaihi salam sai ɗora su akan abubuwa guda uku. Abu na farko imani, na biyu tawakkali, na uku islam. Al-iman wal tawakkul wal islam. Imani gaskatawa daga zuci cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne abin bauta, babu wani abin da za a bautawa sai shi. Islam kuma aikatawa da gabbai, aikatawa da gabbai cewa abin nan da suka yarda da shi kuma za su yi aiki da shi a zahiri, sannan kuma su yi tawakkali ga Allah.
Za su dogara ga Allah cewa Ubangiji shi kaɗai ne wanda zai iya taimaka musu a cikin wannan fafutuka da gwagwarmaya da suke yi. Babu wanda zai taimaka musu ba Allah ba. Tawakkali baya samuwa sai da imani da musulunci tattare da mutum. In mutum baya da imani, baya da musulunci tare da shi, to ba za ka same shi mai tawakkali ba. Domin tawakkali shine tafwidul amri ila Allah, ka kakkaɓa komai ka miƙa al'amarin gaba ɗaya zuwa ga Allah. Shi ake nufi tawakkali. Shi ake nufi tawakkali, ka kakkaɓe komai, kada ka ɗauka cewa akwai mai iya yi maka ba Allah. Allah na iya sanya wani ya zama sila, amma dai shi ne mai yi ɗin. A iya samun asbab, amma asbab ɗin nan ba su ne ke tasiri ba, Ubangiji shi ke tasiri. To wannan ba zai yiwu ba idan babu imani a cikin zuciyar mutum. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam ya haɗa tawakkalinsu, ya gina shi akan sharaɗi biyu: in kuntum amantum billah, in kuntum muslimin. In kun yi imani da Allah, in kun zama musulmi, fa alaihi tawakkal, to ku dogara ga Allah shi kaɗai. Don haka tawakkali makami ne ba kankani ba, ba kankani ba. Shi yasa za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wanda duk zai dogara ga Allah to Allah ya isan masa. Za mu ga a gurare da daban-daban Ubangiji yana haɗa ibada da tawakkali, fa'budhu wa tawakkal alai. Domin ibadar da za ka yi wa Allah ita kaɗai, wato ibada ba za ta yiwu ba idan babu tawakkali ga Ubangiji. Idan take sai suka miƙa wuya ba tare da bata lokaci ba. Faqalu, wannan fa'u din littaqid, yana faɗa musu ba wata wata, ba wata wata, sai suka ce alallahi tawakkalna, ga Allah kaɗai muka dogara. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin, ya Ubangiji kada ka sanya mu fitina ga mutanen da suke azzalimai. Wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin, ka tseratar da mu bi rahmatika, da rahamarka, min alqawmil kafirin, daga mutanen da suke kafirai. Kaga anan bayan sun ce ala Allah tawakkalna, sai kuma suka yi addu'a ala Allah tawakkalna rabbana, wanda zai nuna maka tawakkali baya, wato addu'a ba ta kore tawakkali. Kada mutum ya ce shi yayi tawakkali ba sai ya addu'a ba. A'a, addu'a la tunafi tawakkul bi ala Allah. Shi yasa suka ce ala Allah tawakkalna, sai kuma suka ce rabbana. Domin yana daga cikin tawakkali din al-akhdhu bil asbab. Al-akhdhu bil asbab shi ma yana daga cikin tawakkali, kai riko da sabab. Mutum yana jin yunwa sai ce tawakkaltu ala Allah. Shi ba zai je nemi abinci bai ce tawakkaltu ala Allah. Ai sai ya je ya nemi abinci ya ci, wannan shine tawakkalin. Amma yadda a wani lokaci koyarwa ta sufanci aka ringa suranta tawakkali da cewa tawakkali shi kansa tawakkali wani mukami ne na baya-baya, yan ajin tubarkalla suna wuce shi, yan ajin tubarkalla suna wuce tawakkali. To in suka kakkaɓe tawakkali, ba sun kakkaɓe dukkan wasu asbab, ba sa riko da wani sabab. Don haka sai a ce ka zauna a masallaci, ka riƙe carbinka, ka sa gabanka gabas, ka yi ta 'yan sallolinka, ka yi ta 'yan addu'o'inka da zikiranka, kan ka fita neman abinci. Idan Ubangiji ya ƙaddara cinka da shanka, zai kawo maka abincin har cikin masallaci. Ai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci. Ka duba irin wannan tauhidi, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci. Ko a ce rabon kwado ai baya hawa sama, don haka ko ya fita zai dawo ya same shi a masallaci. In ka duba Ihya Ulumuddin, littafin Ghazali, Allah ya ji kansa da rahamarsa, Abu Hamid al-Ghazali, babin tawakkali irin yadda ya ringa suranta tawakkali kenan. Sai yana daga cikin tawakkali ka fita ka shiga dokar daji inda babu abinci, babu ruwa, babu abin sha, ba gari gaba ko baya, ka shiga kuma ba guzuri tare da kai. Wannan tawakkali tawakkali ne. Cewa mutumin da zai aje abincin ya ci yanzu ya aje na gobe, to.
Wai wanda ya fita daga cikin zumratul mutawakkili. Hab shi yasa suka ce a Sayyidina Abubakar lokacin da aka naɗa shi khalifa, kun ga ai ya fita da yadukansa zai shiga kasuwa, zai je sai da aka ce khalifa kuma ina za ka ce to zan bar iyalai na ne da yunwa. Su ce to an kuma ka tafi masalih na mutane, mutane suna buƙatar ka domin kai yanzu kai ne shugaba, kowa kai zai nema. Don haka ka dawo mu sa maka albashi a baitul mali, duk wata kana da albashi da za mu biya ka, tunda za mu tsare ka ka fita neman abinci. A bisa yadda suke suranta tawakkali, sai na Abubakar baya cikin su. Annabi yana ajiye wa iyalan gidansa abincin shekara, yana ajiye musu abincin shekara. Fadak na Khaibar ai duk na dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam an aje su ne, daga ciki ake ebo abincin shekara da za a ba su. A bisa wancan tunani ko wancan aƙidar, wannan duk ya saba wa tawakkali. To kaga wannan ya nuna maka cewa ba a fahimci tawakkali ba. Tawakkali baya kore addu'a. Har ma ta kai ana cewa wai Annabi Ibrahim alaihi salam, wai lokacin da aka je jefa shi cikin wuta da majaujawa, aka harba majaujawa din kafin ta dare cikin wuta din, mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya turo shi yana buƙatar taimako. Wai sai ya ce wa Jibrilu hasbi min su'ali ilmi bi ilmuhu bi hali. Wai sai Annabi Ibrahim ya ce wa Jibrilu hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, tunda Allah ya san me nake ciki, wannan ya isa, ba sai na roƙe shi ba. Sai suka ce wannan ya nuna kenan idan mutum ya riƙa baya addu'a. Haka wannan duk na farko dai wannan magana ƙarya ce, ƙarya aka yi wa Annabi Ibrahim. Addu'o'in Annabi Ibrahim cike suke a cikin Alƙur'ani. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة ربنا واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani. A lokacin da yake waɗannan addu'o'in, Allah bai san me yake ciki ba, ko shi bai san Allah ya san me yake ciki ba? Ai ya sani. Haka addu'o'in Annabi suna nan cike da Alƙur'ani. A zo a ce wai ya ce tunda Allah ya san abin da nake ciki ba sai na roƙe shi ba. Saboda haka wai su bayan Allah in suka cika suka wato batsi ba sa addu'a, sai dai su yi ta bautar Allah kawai, bautar tsantsa, ba sa cewa ba mu. Wai in ya suka ce su ba mu, wai kamar suna neman wani abu kenan, kamar suna neman wani lada. Wannan kuma duk kuskure ne a fahimta. Shi yasa a nan Alkur'ani yake nuna mana duk da sun ce alallahi tawakkalna, sai kuma suka yi addu'a, suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Ya Ubangiji, kada ka sanya mu fitina ga mutanen da suke azzalimai, kada ka sanya mu fitina, wato la taftin bina fir'auna wa qaumahu, kada ka fitinci fir'auna da mutanensa da mu ta hanyar ka ba su nasara a kanmu, su ga sun murkushe mu, sun kashe mu, sai su fahimci cewa a to inda a ce akan gaskiya suke, ai ba za mu yi nasara akan su ba. Tunda har muka yi nasara akan su, wanda ya nuna ba gaskiya suke kai ba. Kaga shikenan an ƙara batar da jama'a. Suka ce to ya Ubangiji, kada ka ba ka sanya fir'auna ko jama'ar fir'auna da wawayen gari ko da jama'ar gari da ba su gane ba, ka ɗora abokan gabanmu a kanmu, wannan ya zama fitina gare su. Ko kuma mu kada ka ɗora su a kanmu ta yadda za su yi ta azabtar da mu har wasu daga cikinmu su kasa jurewa, wasu ma su yi ridda. Kaga wannan ma fitina ce. To kaga a nan malamai suke cewa idan muka duba za mu ga waɗannan bayan Allah da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam, a lokacin sai suka ƙaddamar da maslahar addini akan maslahar su. Sai suka fara roƙon maslaha ta addini, suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qaumi al-kafirin. Wa najjina bi rahmatika ita ce addu'ar da ta shafe su, ya Ubangiji ka tserar da mu da rahamarka min alqaumil kafirin, daga mutanen da suke kafirai, ka tseratar da mu daga mutanen da suke kafirai. Sai suka gabatar da addu'a, Allah ya Ubangiji kada ka sanya mu fitina mutane su kasa gane addininka. Sai da suka yi wannan addu'a, sannan sai suka roƙi su kuma Ubangiji ya tserar da su. Kaga a nan sun gabatar da maslahar addini akan maslahar su. To haka kullum masu kyakkyawar fahimta suke.
A cikin komai ba sa gabatar da maslaha su, suna gabatar da maslahar addini ne kafin maslahar su ta zo. Sai suka ce wa najjina bi rahmatika, ka tseratar da mu da rahamarka. Kaga sai suka ce bi rahmatika, domin ba sa yi wa Allah gorin su sun yi imani. Ba su ce ya Ubangiji kaga fa mu mu'mine ne mun yarda da kai ya Ubangiji. A'a, sai suka nuna rahamar Ubangiji suke nema. Ubangiji shi yake goranta maka da imaninka, ya munnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an ahdakum lil iman. Ubangiji shine zai goranta muku cewa ya nuna ya sanya ku mu'minai, ba ku za ku goranta Ubangiji kun yi imani ba. To don haka sai suka kakkaɓe dukkan wani abin da zai sa su jiji da kai, tunda a wannan makami makami ne na tadarru, makami ne na tazallul, na kaskantar da kai ga Ubangiji. Sai suka nuna rahamarsa kawai suke nema. Sai suka ce wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin, ka tseratar da mu daga rahamarka, da rahamarka daga mutanen da suke kafirai, waɗanda suka kafircewa gaskiya, suka ɓoye gaskiya alhalin sun santa. Gashi mu mun yi imani da kai, mun dogara gare ka ya Ubangiji, ka dube mu da idan rahamarka ka tserar da mu. Sai Allah ya ce mai
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
To shikenan Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi, kuma sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwansa, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta, ku tanadarwa, ku zaunar da mutanenku a cikin gidaddaji a cikin garin Masar. Waj'alu buyutakum qibla, kuma ku sanya gidaddajinku su zama alqibla. Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Wa bashiril mu'minin, kuma ku yi bishara ga mutanen da suke, wa bashiril mu'minin, kai bishara da mutanen da suke mu'minai. Anan Allah madaukakin sarki yana gaya musu dalilin da zai sanya a tsayar da su, a tsayar da bani Isra'ila daga Fir'auna da mutanensa, da kuma hanyar da za a tsayar da su. Ubangiji ya nuna musu su koma ga Allah, su riƙe Ubangiji, su riƙe Allah shi kadai, su koma su ci gaba da addu'a, Ubangiji zai tserar da su. Yake cewa wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa wa akhihi, da ɗan uwansa. Wannan shi yake nuna shi ma annabi ne tare da shi. Wahayin sai ya zama gare su gaba ɗaya. An tabawwa li qaumikuma bi Misra biyuta, ku zaunar da ainihin jama'ar ku ko mutanen ku a gidaddaji a cikin Masar, ku zaunar da su wasu gidaddaji, domin Fir'auna bayan ganin cewa ga wasu sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam, shi da zabaniyansa sai suka shiga tsangwamar annabi, suka shiga tsangwamar Annabi Musa da jama'arsa. Don haka gidaddajin su ma aka dinga kwakwacewa, ana musu rusau, wuraren ibada su aka riƙa rushewa. To shine sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa su keɓe guri guda can, a samu ko da tantuna ne a sa a ɓoye su dinga ibada su, su haƙura da waɗancan gurare da Fir'aun mai tsanani, a ce kowa ya sallah a gidansa, ko akwai 'yan fashi a waje Allah ya tsare mu, ko akwai wani abin a wata dabba, a ce kowa ya sallah a gidansa. Kaga da zama gidaddajinku a kurkusa kusa da kusa, saboda haka ko wani hatsari ne ya tunkaro ku, to za ku san ainihin yaya za ku fuskance shi. Malamai suna cewa a cikin wannan aya Annabi Musa alaihi salam yana nuna wa mutanensa cewa yana da kyau nauyin ya yi bushara ɗin. To kuma ya yi bushara ga mutanensa inda yake ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fa yanzura kayfa ta'malun. Ba da dadewa ba Ubangiji zai halaka abokan gaban ku.